Shi ya zo yana gaya min cewa ya ɗauke ta ya kai ta wani gida. Ke kuma tare kuke da ita, ‘'yar uwarki ce, ɗakin ku ɗaya. Kina gaya min cewar har ya zo ya aure ki, baki san komai a kai ba.
Ni mace ce mai zafin kishi, musamman ɓangaren abin da nake so.
Don't tell me this.
Me kike so ki ce min akan abin da kika aikata?
Ban tabbatar da cewa ina son ki ba sai yanzu da na ji wannan kalmar ta fito daga bakinki.
Ka san ina da masoyina.
Jiya ka da gidan nan 12, yanzu kuma ka ƙara cewa wani wai fita za ka yi? Ko ka manta cewa ni amarya ce?
Ba zan taɓa yarda da kai da mace ba.
Faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Na kirkiro zance na zo ga ɗan raka, na kankaro girma na sa cikin jaka, na tattaro yarda duk na mallaka, na bijiro ƙauna na baki turka, soyayya kin bani na wakin saka zuciya, shi ne ya sa duk wuya daɗi ba zan bar ki ba.
Daren jiya mai yabba kyauta shi yake takaici, miji da mata baya ko kusanci, ka kau da cuta ka yi min karamci, a rai ka kwanta kai na baiwa yanci, taron maza in ka fito ciki ba zan gansu ba, jarumta karkata kai da ban ga tamkar ka ba.
Daren jiya, jiya, jiya.
Daren jiya, jiya, jiya.
Ya za ku nemi ku dinga raina min hankali ne?
Ashe akwai wani ƙudiri da ke cikin zuciyarka har yanzu kenan.
Kunnuwana ba za su taɓa jure rashin jin muryarki ba, balantana har ta kai ga rabuwa.
Mr. Lova Lova.